Da yawa suna wasa da shi. Mutane da yawa suna wasa da al'amarin kafara, kuma yana da haɗarin gaske, saboda idan aka ce maka akwai laifi wanda Allah ba zai yafe maka ba sai ka yi kafara. Idan kana tsammanin za ka samu gafaran Allah ba ka yi kafaran nan ba, ai kaga ya nuna baka ma fahimci musulunci ba. Ai abin da yasa aka ce ma wannan laifin sai an mar kafara, saboda maganar ka ta baki, "Allah ka gafarta min," bata isa ba, sai ka yi wani aiki ka hada da wannan neman gafara, to shine sai Allah ya gafarta maka. To amma za ka ga mutane da yawa, akwai mutanen da azumin su ya ɓaci ta wannan jima'in da yawa yana aukuwa, wanda sun yi jima'i da matansu a watan Ramadan kuma ba su yi kafaran ba, ko wani ya kashe wani bai yi kafaran ba, ko an kai ga zihari wanda yana ta faruwa tsakaninmu da matanmu. Mutum ya faɗi wata kalma mara kyau, "Ke da ‘yata ai yanzu ba ku da bambanci." Ire-iren waɗannan kalmomi, matuƙar mutum ya faɗa da niyyar zihari, to ya tabbata, kuma dole sai ya yi kafara. In bai kafara ba, Allah ba zai gafarta mishi ba. Wannan shi yasa yake da haɗarin gaske, yana da haɗari babu shakka. Kuma in ka dubi Suratul Mujadala, surar da ta yi magana akan kafaran zihari ɗin, aya ta 6, kafin ma Allah ya kawo magana akan kafaran zihari, saboda kafaran zihari shine na farko, sannan sai Allah ya kawo wannan kai. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma yab'asuhumullah, ranan da Allah zai ta da su daga kaburbura, sai ya ce jami'an, gaba ɗayansu, fayunabbi'uhum bima amilu, a ranan Allah zai ba su labarin abin da suka yi. To sai ya ce ahsahullahu, shi Allah ya ƙididdige duk abin da ka yin, yana rubuce, wa nasuhu, amma su sun manta. Kaji inda haɗarin yake. Sai Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah mai lura ne. Kalmar ash-shahidu a nan ma'ananta ar-raqibu. Allah mai lura ne da ayyukanmu dalla dalla. Wallahi duk abin da muke, Allah yana kallon shi, kuma ana rubuta shi, an tantance komi. To babban matsalar shi ne kai ka manta, shi kuma Allah bai manta ba, an rubuta. Kuma ranar gafaran ta wuce, wannan rana ta hisabi ne. Subhanallah. Shi yasa in ka lura, babu shakka yana da kyau a sashi a cikin rassan imani. Yana daga rassan imani. In ka ga mutum ya iya kulawa da kafara, to akwai alamar imani ya kafu a zuciyarsa. Allah ka samu iya. To wannan ma kenan, bare kuma a Suratul Mujadala din har yanzu, aya ta 4, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo bayani game da zihari, sai ya ce zalika litu'minu billahi wa rasulihi. Kaga bayan yayi magana akan zihari, sai Allah ya ce wannan hukunci an yi ne saboda me? A tabbatar da kuna da imani da Allah da manzo. Ashe kaga kenan kafara da imani suna da alaka, saboda ya ce zalika litu'minu billahi wa rasulihi, kuma bai tsaya ba, ya ce wa tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne. To abin da ke da haɗari, ƙarshen aya, walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. To kaga magana ta ƙare. Saboda haka ashe kafara ba abin da za a yi wasa da shi ba ne. Allah da kansa ya alaƙanta kafara da imani, kuma Allah ya mana gargaɗi, saboda ya ce ranar da ya tada mu, ranar za mu ga duk abin da muka yi a rubuce. Mu mun manta, amma a wajen Allah ba a manta ba, an rubuta. Duk abin da ka faɗa da ka aikata, wallahi yana na rubuce. To sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshen magana yake cewa iyakokinsa ne, don haka mai imani ke tsara dokan Allah. Walil kafiri na azabun alim. Kaga mara imani shine kafiri, wanda yake nuna duk mutumin da baya kulawa da kafara, to mutumin ne na ƙasar imani. Wannan aya ta 4 ta Suratul Mujadala, ka duba tafsirai. Na ɗaya, tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce Fasammat takfira, Allah ya kira shi kafara. Me yasa? Li'annahu ta'atun wa mura'atun lil haddi imana. Saboda me? Saboda wato yin wannan abin shi ke tabbatar da kana bin Allah, kana bin manzon Allah, kuma yin hakan shi yake nuna kana tsare iyakokin imani. To ashe kaga kenan yana da matsayi na reshe guda na imani. Shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce fasabata, kaga kenan an samu hujja anna kullama ashbahahu fa huwa imani. Duk abin da Allah ya kamanta shi da imani to yana daga cikin ayyukan imani. Wa tukaffiru idh kana Allah ta'ala amara bil kaffara. Don haka ku yi kaffara saboda me? Saboda Allah shi ya umarni. Wa alzama ikhrajaha minkum, ya tilasta fitar da kafara ɗin nan daga wurinku. Fatakunu bi haza kullihi mu'minina billahi wa bi rasulihi. Idan kun yi kafara to lokaci ne kuke tabbata masu imani da Allah, masu imani da Annabi Muhammad. Me yasa? Li'annaha hududu ta'ati, hududun tahfazunaha, saboda iyakokin Allah ne kun yi ƙoƙari kun tsare su. Wa ta'atun tu'addunaha, wa ta'atu lillahi wa lirasulihi imanu. Kaga kenan in dai zaka bi Allah, in zaka bi Annabi Muhammad, to ka aikin imani. Wannan ba ma bayanin al-Imam al-Baihaqi ba, bayanin al-Imam al-Qurtubi kenan mai tafsiri. Kaga kenan ba wai ra'ayin al-Imam al-Qurtubi ne cewa tsai da kafara yana daga rassan imani ba. Malaman sunna gaba ɗaya sun yi fahimtar nan. Haka in ka dubi tafsirin al-Imam tabari, Allah ya masa rahama, wannan ayar da har yanzu aya ta 4 ta suratul Mujadala, ya ce ya ƙul, abin da Allah ya ce, hazihil hududu lati haddadaha Allahu lakum, waɗannan fa iyakoki ne waɗanda Allah shi ya tsara su gare ku. Wal furudu lati bayyanaha laha lakum, farillai ne waɗanda Allah ya bayyana su gare ku. Hududullahi fala tata'adduha ayyuhan nasu, kar ku yadda ku ringa ƙetare waɗannan dokoki na Allah. To sai a ƙarshe Allah ya ce walil kafirina biha, waɗanda suka kafirce ma dokokin, wa hum jahidu hadhihi alhududi wa ghairiha, suwaye suka kafirce ma haddodi na Allah? Su ne waɗanda suke gardama. Mutumin da bai yadda akwai kafara ba, ya ce to bai yadda kenan akwai abin da Allah zai farlanta shi ga mutane ba, min fara'idillah an takuna min indillahi. To babu shakka Allah ya ce duk mutumin da yake jayayya da wata dokarsa da ta zo a Alƙur'ani ko ta zo ta bayanin Annabi Muhammad, Allah ya ce to ya masa alkawarin azabun alimun. Duk mai jayayya da dokar Allah, to Allah ya masa alkawarin azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Saboda ka yasa malamai suke cewa kamar yadda zaka rubuta bashin ɗan adam, ka riƙa rubuta bashin Allah. Kuma bashin Allah ya fi zama hatsari akan bashin ɗan adam. Don haka yasa.